'Yan daba ɗauke da makamai sun tarwatsa matasa da suka fito zanga-zanga a kan matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya. Wutar lantarki ta kashe matasa shida a jihar Kaduna. Ƙungiyar ma'aikatan tashar jirgin ruwa ta baiwa hukumar gudanarwar kamfanin Atiku Abubakar na Intels Nigeria Limited wa'adin kwanaki 7 da su janye sallamar da suka yi ma ma'aikata 600. Amurka ta buƙaci sauran ƙasashen yankin tekun Fasha da su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na labaran Almizan TV wanda ne Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar. Muna ɗauke muku da bitar jaridar Almizan tare da Halima Bashir. 'Yan daba ɗauke da makamai sun tarwatsa matasa da suka fito zanga-zanga kan matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya. 'Yan dabar sun tarwatsa matasan suna tsakiyar zanga-zangar ne akan titin Kabuga da ke ƙwaryan birnin Kanon Dabo tare da ƙwace wayoyinsu. Wannan yanayin ya tilasta wa masu gangamin haƙura da ci gaba da tattakin. Ko a jiya ma sai da aka samu irin wannan matsalar a Abuja da kuma Legas, a inda matasa ɗauke da makamai suka auka wa masu gangamin EndSARS. Lamarin na jiya ya yi sanadiyar rasa rayuka da jikkata mutane da kuma farfasa motoci. A ranar Asabar da ta gabata ne Allah ya karɓi ran wasu ma'aikata shida da ke shafa fenti a garin Sigau a ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna, yayin da na bakwai yake kwance a asibiti. Kamar yadda wakilinmu ya shaida mana, wannan hatsari ya faru ne a lokacin da ma'aikatan ke aikin wani shafa fenti a gidan wani hanshaƙin attajiri mai suna Alhaji Kamilu Sa'idu Babangida, wanda kuma shine babban ɗan sarkin noma a garin na Sigau. Ma'aikatan dai sun faɗo daga kan abin da suke kai ne a lokacin da suke tsaka da gudanar da aikinsu, wanda a sakamakon hakan suka faɗo, wanda nan take ya garzayo a guje zo inda lamarin ya faru, a inda ya yi ƙoƙarin ceto ransu, shi ma wutar ta haɗa da shi. Al'ummar gari da ke wajen su ne suka yi hikima suka tura ɗaya daga cikinsu cikin hikima, wanda kuma hakan ya sa aka sami nasarar ceto ran ɗaya daga cikin ma'aikatan bai halaka ba. Cikin mutane shida da suka rasu, biyar 'yan Saminaka ne, ɗaya kuma haifaffen garin Sigau ne. Tuni dai aka yi jana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wannan abu da ya faru ya tayar da hankalin jama'a a yayin da garin Sigau da Saminaka aka shiga zaman makoki da juyayin wannan rashi da aka yi. Ƙungiyar ma'aikatan tashoshin jiragen ruwa, wato The Maritime Workers Union of Nigeria, ta ba wa hukumar gudanarwa ta kamfanin Intels Nigeria Limited wa'adin kwanaki 7 da su janye takardar sallamar da suka aika wa ma'aikata 600 da ke aiki a ƙarƙashinsu ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan sallamar dai ta shafi ma'aikatan kamfanin wanda yake mallakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne, wanda ke tashoshin ruwan Rivers da Warri. 'Yan ƙungiyar sun yi barazanar dakatar da aikin kamfanin gaba ɗaya a duk faɗin ƙasar nan, matsawar hukumar gudanarwa ba ta ɗauki matakin gaggawa na dakatar da wannan sallamar ba. Jaridar Punch ta rawaito sakataren ƙungiyar, Felix Akinboye, da ya miƙa takardar barazanar da suka gabatar ga ofishin Intersal da ke tashar ruwa ta Onne. Yana mai cewa ba za su janye wannan barazanar tasu ba. Dama dai a baya kamfanin na Intels, wanda ya shiga takun saƙa da gwamnati jim kaɗan da kammala zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata da Atiku Abubakar ya tsaya takara, ya sallami ma'aikata 30. Amurka ta buƙaci sauran ƙasashen yankin tekun Fasha da su gaggauta amincewa da Isra'ila a matsayin ƙasa, tare da mai da hulɗar jakadanci da ita kamar yadda Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Bahrain suka yi a kwanaki. Sakataren wajen Amurka Mike Pompeo ne ya gabatar da wannan umarnin a lokacin da yake ganawa da ministan harkokin wajen Saudiyya Yarima Faisal bin Farhan a Washington DC a ranar Laraba. Pompeo ya ce yin hakan zai taimaka wajen ƙara ƙarfafa danƙon zumunta a tsakanin ƙasashen Yahudawa da sauran ƙasashen yankin, wanda kuma zai taimaka wajen samar da Zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin gaba ɗaya. A ranar 15 ga watan Satumba ne dai Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka amince da ci gaba da hulɗa da Isra'ila a yayin da suka sanya hannu a takarda akan wata yarjejeniya da aka kira Abraham Accord a fadar White House da ta yi karo da Allah wadai daga sassan ƙasashe daban-daban na duniya. Ya yi kuma fatan Saudiya za ta taimaka wajen samar da canji a yankin tare da samun haɗin kan ƙasashen yankin da nufin kawo ƙarshen tasirin Iran a yankin. Ya ce wajibi ne Saudiya ta taimaka wajen ganin nasarar yarjejeniyar Abraham Accord, ƙarfafa shugabanninsu domin su koma ga ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da Isra'ila. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai Halima Bashir tare da bitar jaridar Almizan ta wannan makon.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na bitar jaridar Almizan wanda ni Halima Bashir zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da Almizan na Juma'a 28 ga watan Safar shekara ta 1442. Jaridar tamu tana ƙunshe da labarurruka masu dama, wanda ya fi ɗaukar hankali a cikinsa shine matasan da suka tilasta wa Buhari miƙa kai. Domin jin ko wasu matasa ne, sai a duba shafi na 17 a cikin jarida. 'Yan bindiga sun sace kanar a Kaduna, sun kashe mutum 12 a Kidanda, sun yi awon gaba da amarya da barazanar hana gyara amfanin gona a jihar Katsina. Duka waɗannan labarurruka suna cikin jarida. Ambaliyar ruwa ta kashe mutum 144 a jihar Jigawa. Domin jin yadda ambaliyar ruwan ta kashe mutanen, sai a duba shafi na 15. Abin ɓoye ya bayyana, Isra'ila na yunƙurin kawo ƙarshen daular Saudiyya. Domin jin wannan cikakken labarin, sai a duba shafi na 19 a cikin jaridar. Daga shafi na 1 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 7. Mun wahala sosai a hannun SARS a Abuja, in ji Malama Hauwa Aminu Koɗe da aka kama ta a muzaharar Free Zakzaky. Domin karanta cikakken labarin, sai a duba shafi na 7 a jarida. Daga shafi na 7 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 10. Binciken musamman: yadda kidnappers ke tsara shirinsu daga manyan garuruwan Katsina. Domin jin yadda kidnappers ɗin ke tsara shirinsu, sai a duba shafi na 10 a cikin Almizan. Daga shafi na 10 kuma sai shafi na 11, inda yake ɗauke da labari mai taken wutar lantarki ta yi sanadiyyar rasa rai shida a jihar Kaduna. Domin jin su waye suka rasa rayukansu da kuma yadda wutar lantarkin ta yi sanadin rayukansu, sai a duba shafi na 11 a cikin jarida. Daga shafi na 11 kuma kai tsaye za mu tafi zuwa ga shafi na 21, wanda shafi ne da yake ɗauke da saƙonninku masu karanta jaridar Almizan wanda kuka aiko da canjin sunaye. Domin duba canjin sunanka, sai ka garzaya kai tsaye zuwa shafi na 21 a cikin jarida. Daga shafi na 21 kuma za mu tafi ga shafi na ƙarshe a jaridar, wanda shine shafi na 24, inda yake ɗauke da labari mai taken ku ƙara ɗaura ɗamarar shiga inda Boko Haram suke, cewar Gwamna Zulum ga sojoji. Da wannan labari mai taken ku ƙara ɗaura ɗamarar shiga inda Boko Haram suke muka kawo ƙarshen wannan shiri na bitar jaridar Almizan. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.
Da bitar jaridar Almizan na wannan makon shirin ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Abdullahi Sambo Cifa nake cewa a huta lafiya.